Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa dai kamar kullum shiri ne wanda yake tattaunawa da masu fashin baki da masana da masu ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum, da zimmar fitowa al'umma abubuwan da suka shige musu duhu a fili. Kamar kullum, suna na Sha'ibu Mungadi. A cikin shirin namu na yau, wato za mu tattauna ne akan wasu abubuwa da suka yi karanci a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman a yankin nan na arewacin Najeriya. Wato shine mutane waɗanda Allah ya baiwa hannu da shuni ko kuma ya tarfawa garinsu nono. Da yawa za ka ga wato a wannan yanki musamman na arewa ba kasafai ake samun suna ƙirƙire-ƙirƙire na masana'antu ba, ta kuma duk da sanin cewa ta wannan hanya ne za a farfado da tattalin arzikin wannan yanki, a samar da ayyukan yi ga mutanen wannan yanki da sauran abubuwa na ci gaba. Saboda wannan dalili ne don mu tattauna wannan al'amari yasa na gayyato wani hamshakin ɗan kasuwa, zan kiran shi ko kuma in ce masa masani a fannin tattalin arziki ko kuma al'amuran kuɗi, wato Alhaji Usman Yahaya Kansila. Alhaji, barka da zuwa wannan shiri.
To, masu kallo da sauraro, ne muku barka da warhaka.
Da yawa waɗanda suka san wato wannan ɗan taliki Alhaji Usman Yahaya Kansila sun san shi ne a matsayin wato akanta, wato masanin harkokin hada-hadar kuɗaɗe. Amma a yau wannan ta canza. Alhaji Yahaya Kansila wato wani shahararren mai masana'antu ne wanda yake da jari a kamfani mai samar da ayyukan gine-gine da kuma saye da sayarwa, musamman na abubuwan sarrafa masana'antu a wannan ƙasa. Bari mu fara da abin da mutane za su so su tambaya. Wannan tambaya kamar ita ce tambayar da jama'a za su so su yi maka. Sanin kowa ne Alhaji Usman kai accountant ne kuma ƙwararren accountant. Amma a yau sai ga shi ka zama abin da wato turawa ke cewa industrialist, wato mutum mai masana'antu. Ka shahara, kamfaninka ya shahara, wato UYK Nigeria Limited, wajen gine-gine da sauran abubuwa na masana'antu. Ko za ka iya gaya mana ya wannan tafiya ta faru, ya aka yi accountant ya koma ɗan kasuwa mai wanda ya shahara haka sha'anin fannin gine-gine da sauran harkokin masana'antu?
Malam Mungadi, ka yi shimfiɗa ka gabatar da ni a matsayin ƙwararren accountant, amma kuma na rikide na shiga cikin hada-hada ta harkar sana'a ta kafa kamfani na gine-gine da kuma kasuwanci. Gaskiya ne, karatun da na yi na gaba da sakandare, karatu na yi na ƙaramar difloma da babbar difloma a harkar akawu, wato karatu da ake yi don koyo da koyar da ƙididdiga ta lissafi na kasuwanci. Kuma har na taɓa yin aikin gwamnati A ma'aikatar ciniki da masana'antu ta jihar Kano na kusan shekara 8. To amma kamar yadda kowa ya sani, duk ɗan adam baya rasa buri a rayuwa. To gaskiya tun a lokacin da nake yin aikin gwamnati, dama ina da buri a zuciyata na ga yadda ake biya na albashi duk wata. To mafarki na nima na gani nake biyan wasu albashi duk wata. Wannan dalilin ne yasa a shekara ta 1996, a watan 6, na yi tunanin na ajiye aiki don ƙashin kaina, na shiga hidima ta harkar kafa kamfani da zai ringa harkar gine-gine da kuma siye da siyarwa. Wannan kamfani mai suna UYK Nigeria Limited, na kafa shi a matsayin ƙaramin kamfani mai ƙaramar lasisi wanda ake cewa Business Enterprises a wannan shekara ta 1996. Amma bayan shekara 2 sai na ga akwai buƙatar na ƙarfafi kamfanin ya koma kamfanin da yake da cikakken lasisi na gwamnatin tarayya, wato ya zama limited liability company. Sai ya zama UYK Nigeria Limited a shekara ta 1998.
Tunaji yadda wannan tafiya ta fara. To amma yanzu na tabbata mutane da yake wannan shahararren kamfani ne, kuma mutane da dama suna ganin ayyukan wannan kamfani, amma da yawa akan so a san menene takamaiman abubuwan da wannan kamfani yake yi. An dai san cewa akwai gine-gine, akwai kuma abubuwa na kasuwanci na musamman na manyan shigowa da kayayyaki da sauransu, amma waƙa a baki mai ita ta fi daɗi. Menene takamaiman ayyukan wannan kamfani na UYK wanda kowa ya san shahararsa?
To, mun kafa kamfanin nan akan turke na abubuwa guda uku: gine-gine, gidaje, tituna da gadoji. Turke na farko kenan, kuma yanzu shine abin da aka fi sanin mu a kansa.
Wanda ake ce construction ne ko civil engineering ne ake kiran shi da turanci?
A'a, mun fi amfani da engineering, saboda ita engineering ta hada da kai road construction, building construction, da kuma wasu abubuwan da suke irin waɗannan abubuwan.
a yi hanyoyi, a yi gine-gine na gidaje,
Duk gaba ɗayan su muna yi. Sannan akwai fidda kaya ƙasar waje.
Waɗanne irin kaya?
Muna fitar da kaya na agricultural commodities.
Wato kayan amfanin gona.
Yes, kayan amfanin gona. Sannan akwai kaya na harkar wato mining.
Kayan haƙon ma'adanai.
Eh, harkar ma'adinai. Ita ma muna fitarwa. To sannan kuma akwai ɗaya turken wanda yake shi kuma shigo da kaya ne daga ƙasashen waje.
In kun fitar kuma kukan shigo da.
Yes. In mun fitar muna shigo da shi.
Nan ka dame dame kenan.
To, da yake harkar gine-gine muke yi, musamman kuma gine-ginen nan na manyan makarantu na ilimi, jami'o'i, College of Education da Polytechnics. To aikace-aikacen da muke karɓa akan ba mu shine gini da sa kayan alatu.
Wato mafi yawa dai kukan yi kwangila ne.
Yes.
Ba don na san akwai masu gine-gine kamar nan irin nan Abuja wanda za su zo su gina gidaje da sauransu su sayar wa al'umma, amma ku naku ba irin shi ba ne wanda ake ce ma da estate developers.
A
Amma kenan ku naku kwangiloli ne kuke karɓa na gine-gine.
Aikace-aikace ne mafiya yawa muke karɓa na hukuma. Kuma hukumomin nan yawancinsu wanda suke da alaƙa da ma'aikatar ilimi, ko da yake dai bayan wannan mun shiga wasu ɓangarorin kamar ma'aikatar manyan ayyuka, mun shiga wasu ɓangarorin na a hukumomi na gwamnati. To amma tunda manyan ayyukan da muke karɓa suna da alaƙa da gine-gine na jami'o'i da manya-manyan kwalejoji na ilimi da kuma kwalejoji na kimiyya da fasaha.
To bayan ginin ana haɗa mana kuma da sa kayan alatu da kuma sa na'urori da suke da alaƙa da laboratories da kuma
Wato ɗakunan binciken kimiyya.
Ɗakunan binciken kimiyya. To wannan ce ta sa da yawa daga cikin irin wayannan abubuwan da za a yi na sa kayan kujeru da kayan bincike na kimiyya, dole sai an same su daga ƙasar waje. To shi yasa muka buɗe ɓangare, muka kafa ɗaya turken na kamfani akan kuma shigo da kaya. To amma fa bayan wannan akwai hidimar da muka shiga wacce bai fi shekarar mu 6 yanzu da shiga ba, wato shigo da na'urori da manya-manyan motoci na aikin kashe gobara. Wanda a yanzu haka mun yi nisa a wannan ɓangare, kuma kamar yanzu dai haka ma a ƙasar nan daga shekara 3 zuwa yanzu babu kamfanin da ya fi mu taka rawa wajen yin irin wannan hidima ta shigo da na'urori da manya-manyan motoci na aikin kashe gobara.
Na'am. To kamar mu je can, ka yi magana gine-gine da kuke yi ma ma'aikatan gwamnati, wato kwangiloli da kuka yi ayyuka, ko za mu so mu ji da ina da ina ne kamfanin ka yi irin waɗannan gine-gine, na kuma waɗanne me ya shahara gine-gine, don kaga akwai inda za a ce kila 'yan gine-ginen ba su wuce ko wani ɗakin taro ko kuma wani 'yan azuzuwa da sauransu ba. Ya takamammen irin gine-ginen da kuke ma waɗannan makaranti ko kuma jami'o'in gwamnati?
To, da yake kowane ɗan adam yakan zauna ya tsara wa kansa wace hanya yake son ya bi. Lokacin da muka fara samun buɗi a irin mu'amalolinmu da muke da hukumomin gwamnati, sai muka fahimci akwai ɓangaren da yake shine zai fi dacewa da irin tsarinmu, shine hulɗa da manya-manyan cibiyoyin ilimi, wato kamar jami'o'i da kwalejojin ilimi ɗin da na faɗa da kwalejojin fasaha, ilimi da fasaha. To wannan ta ba mu dama a yanzu muna yin aikace-aikace a jihohi 28.
28?
Yes.
A halin yanzu?
A halin yanzu. Na Najeriya.
Kuna gina gine-gine a manyan makarantu da jami'o'i?
Ƙasaitattun gine-gine kamar na guraren da suke shine cibiyoyin gudanarwa na jami'o'i wanda ana kiransu Senate Building. Muna kuma ginin tsangayoyin ilimi wanda su ne ake kiransu faculties. Sannan kuma muna aikin infrastructure na cikin jami'o'in kamar hanyoyi na titi da magudanan ruwa. Kuma muna gine-gine na ɗakunan bincike da nazarin kimiyya da fasaha.
Alhaji Usman, kuna waɗannan ayyuka, yaya wato za mu ce kima ko kuma ingancin ayyukan kamfaninka? Domin sanin kowa ne a Najeriya abin da ya sa da yawa ake gudun baiwa kamfanoni na cikin gida ayyuka shine saboda inganci, sai ana ganin kamfanonin ƙasashen waje aikace-aikacensu sun fi inganci. Shi yasa za ka ga duk da cewa akwai injiniyoyi a Najeriya, za ka ga an ɗauki aikin titi katafare an baiwa irin Julius Berger wadda ta fito daga Germany, ko kuma da ire-iren dai waɗannan kamfanoni na ƙasashen waje, ba a baiwa kamfanoni na gida domin ganin ƙila ba su aikinsu baya da inganci. Me yasa za ka iya gaya mutane dalilin da yasa wato gwamnatin Najeriya take baka irin waɗannan ayyuka masu yawa, wanda a halin yanzu har kana da jihohi 28 a Najeriya wanda kake aiki?
To, da yake mu a matsayinmu na kamfani ba al'ada ce ta mu yaba kanmu ba sosai. Da na so a ce ka tambaye ni da ina da ina ne musu aikace-aikacen nan, wala Allah a matsayinku na 'yan jarida masu neman kusan komai, ku ji daga bakinsu. To amma tunda ba ta haka magana ta bullo ba, sai in baka amsa da cewar duk ɗan abin da ɗan adam ya himmatu kuma ya gaya wa kansa wannan shine ta hanyarsa ta rayuwa, to in ya mai da hankali zai iya nasara a kai. Idan ka ɗauki tsari na irin aikace-aikacen da muke, muna yin hulɗoɗinmu ne mafi yawa da mutanen da nan ne ake ƙyanƙyashe masu ilimi, jami'o'i.
To kuma duk mutumin da ya san yadda ɗabi'a ta gudanar da jami'a take, zai san cewa ba waje ne da wanda bai shirya ba zai je ya hulɗa a wajen.
Saboda tsantseni na mutanen wurin.
Saboda Abubuwa uku. Tsantseni na bibiyar aiki. Tsantseni kuma na a nawa ma za ka yi aikin.
Na'am, sanin farashin a tabbatar da bai wuce gona da iri ba.
Yawwa, da kuma tsantseni na wane lokaci ma za ka gama aikin.
Na'am.
A wannan ta ba mu dama mun yi gogayya da manya-manyan kamfanoni da a da manya-manyan ayyuka da ake bayarwa akan ba da su ne ga kamfanoni na ƙasashen waje. Amma da yake wannan ɓangare da na gaya maka ɓangare ne da har yanzu a rayuwarmu ta Najeriya bai lalace da yawa wajen harka alfarma da makamantansu ba, wato wannan ɓangarori na hukumomin ilimi.
Inda kuke aiki.
Inda muke aiki.
Ko kuma inda kuka fi ƙarfi za a ce.
Yawwa, inda muka fi fahimtar yanayin zai dace da mu'amalar mu.
Na'am.
A misalin da zan baka, Jami'ar Bayero ta Kano.
Na'am.
Jami'a ce ta gwamnatin tarayya wacce ta kuma sunanta ya shahara wajen ƙoƙarin kwatanta daidai. To ginin da ya fi kowanne girma yanzu haka a jami'ar, mai hawa 7 da ofisoshi fiye da guda 200 da banɗakuna fiye da guda 80 da duk abin da ba kake tunani na ƙawata gini, mu muka yi shi. Kuma wasu kamfanoni ne, wani kamfani ne na 'yan ƙasar waje da farko aka ba wa aikin ya kasa. Muka samu labarin aikin an buga a jarida, muka je muka shiga a matsayinmu na kamfani na 'yan ƙasa, aka tattauna da mu har muka kai gaɓar da aka ba mu aikin, muka gama aikin 100%. A labarin da nake samu daga wajen su mutanen da suke da alaƙa da jami'o'i, wannan gini yanzu shine ginin da ya fi kowanne girma a Najeriya a matsayin Senate Building.
Wato ofishin gudanarwa na jami'a.
Yes.
Na'am.
Bayan haka, yanzu haka ginin da ake kwatanta shi da shi ne na biyu a girma a jami'ar jiha ta Rivers, wato Rivers State University. A tsangayar karatu ta a environmental.
Ɓangaren nazarin muhalli kenan.
Muhalli.
Na'am.
Da kuma ɓangaren nazarin kimiyya ta ɗan adam, humanities.
Na'am.
Da kuma ɓangaren a cibiya ta ilimi, education. Wannan gine-gine manya-manya guda uku, in ka cire gine-ginen da aka yi na shekara 25 baya, yanzu a jami'ar Rivers babu sama da su. Su ma kamfaninmu ne yake yinsa. Haka jami'ar Ibadan, ginin da ya fi kowanne tsayi yanzu a jami'ar, a Faculty of Arts, wato tsangaya da take nazarin adabi da harsuna, shine ginin da ya fi kowanne tsayi yanzu a cikin jami'ar, shi ma kamfaninmu ne yake yinsa. To banda wannan, kamar yadda na gaya maka, ɓangaren jihohi 28 muke aiki. To lokaci kuma na san ba zai ba mu dama mu ta lissafin irin abubuwan da muka yi.
Sai dai shi kuma mai ji, mai sauraro da mai kallon mu zai so ya san waɗannan katafaren ayyukan da kamfanin ka yayi a waɗannan wuraren. Shin injiniyoyi da ma'aikatan da suka gudanar da wannan aiki, Turawa ne kake aiki da su, ko waɗanne irin mutane ne, ko kuwa su ma dai 'yan Najeriya ne kuke aikin nan da su, kuma har kuka yi aiki mai inganci irin waɗannan ayyuka ɗin?
Ka san tun farko na gaya maka ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na bar aikin gwamnati, aikin da nake karɓa albashi wata-wata, shine ina da buri in ga na zo ina biyan wani nima albashi.
Na'am.
To amma burin ba wai kawai in dinga biyan sa albashi ba. A'a, raya ɗan adam ya tashi daga matakin da na same shi na ƙasa, ya zama sanadiyya damar da muka samu da ni da shi ya kai wani mataki na ɗaukaka a rayuwa.
Na'am.
Duk ayyukan da muke a matsayinmu na kamfani, babu inda muke yin aiki da ɗan ƙasar waje ko mutum ɗaya.
Injiniyoyinka da masu zane-zane da sauran masana a wannan fannoni daban-daban na ayyukanku na gine-gine duka 'yan Najeriya ne?
Muna da zaunannun ma'aikata da suke da ƙwarewa a ɓangarori daban-daban, kamar injiniyoyi, a architects masu zane, quantity surveyors masu ƙididdigar lissafi ta gini, zaunannu fiye da mutum 120.
A kamfaninka?
A yanzu.
Na'am.
Kuma muna da waɗanda suke zuwa kayi a biya ka fiye da mutum 120, 150 masu.
Na'am.
Duk gaba ɗayansu waɗanda jami'o'in Najeriya ne ta yaye.
'Yan Najeriya.
Wani abu ma da zai baka mamaki, kamar Jami'ar Bayero, waɗanda suka ɗauki ragamar aikin tun daga farkonsa har zuwa muka kammala, gaba ɗayansu ɗaliban da Jami'ar Bayero ne ta yaye. Sannan da yake Allah ya yi mana buɗi, muna aiki a ɓangarori daban-daban. To duk ɓangaren da yake yanzu a Najeriya, ƙabilar da ta shahara da wasu ma da ƙananan ƙabilu, babu inda ba mu da ma'aikata. Bahaushe da Yarabe, Iyamuri. Sannan da yake muna da aiki a ɓangaren kudu maso kudu da yawa, kusan jihohi huɗu a cikin jihohi biyar da suke kudu maso kudu, babu inda ba mu da aiki. To mutanen da suke wannan ɓangaren, aƙalla ba a ƙasar ba yanzu muna da fiye da mutum 25 wanda suke mana aiki a matsayinmu na kamfani.
Wata babban magana, Alhaji Usman. Wato cin hanci da rashawa a Najeriya yana ƙalubalantar ingancin ayyukan da ake yi, musamman na kwangilolin gwamnati.
Haka.
Kuna samun barazana ko ƙalubale saboda wato karɓar na goro da cin hanci da rashawa yana yakan zama wato wani ƙalubale ga gudanar da ayyukan da kuke yi na kamfaninku? Saboda da yawa za ka ga an fitar da kwangila an ba da, amma hannun dama ya ba da, hannun hagu ya zo ya karɓe ga 'yan kwangila. Kashe mu raba. Kukan samu irin wannan matsalar?
Da yake abu ne da ya katutu. Da farko da muka fara tasowa a matsayinmu na kamfani, mun yi ta cin karo da irin waɗannan matsalolin, kuma sun ta janyo mana a dalili na zama na samun saɓani da waɗanda damammakin nan ta ayyukan take hannunsu. Amma da muka yi nazari, sai muka ga wane ɓangare ne suka fi girmama cancanta ba sanayya ba. Sai muka gano waɗannan manya-manyan cibiyoyi da muke aiki da su
na ɓangaren ilimi.
Na ɓangaren ilimi.
Na'am.
Suna fifita cancanta fiye da sanayya.
Na'am.
To sai muka mai da ƙarfinmu wajen hulɗa da su a mafiya yawan abubuwan da suke. Kasan da yake shi ɓangaren ilimi yana da tsari, akwai wata hukuma da take da kula da asusu da yake tallafawa manya-manyan makarantu, wato Tertiary Education Trust Fund, TETFund.
Na'am.
To tana da tsari na tsantseni da duk kuɗin da za ta ba wa 'yan hukumomi, naira da kwabo, sai sun bi diddigi sun tabbatar da da aka ba da kuɗin me aka yi da shi. Su kuma waɗanda ake ba kuɗin nan yawancinsu masu maɗaukakin ilimi ne, daga professors ne sai masu digirin digirgir. To sai muka fahimci su suna da tarbiyya mafiya yawansu wajen neman sai an ba su na goro. To amma kuma ba za ka iya yin hulɗa da su ka yi nasara da su ba sai ka yi da gasken gaske. Sai muka fahimci su ba za su yadda ka ci riba da su da yawa ba, amma kuma kuɗinka in kai musu aiki kamar kuɗinka na aljihunka ne. To sai muka gina kyakkyawar fahimta da su ta ga tsarinmu yadda muke, ku bi mu ci gaba da sahale muku hanyar da za ku ci gaba da samun ayyuka. Za ka yi mamaki, muna da ayyuka yanzu haka da muke a jihohin nan da na faɗa 28, don wata jiha ɗaya ma za ka ga muna da ayyuka fiye da 10. Muna da aiki yanzu fiye da 150 da muke.
A gurin a tunaninka, me yasa wannan hukumar Ta ba da wato fifiko wajen baku aiki?
Now,
Shin ƙwarewar ku ce, gaskiyar ku ce, ko ingancin aikin ku ne?
To, ni na ganin gaskiya yana da alaƙa da abubuwa guda uku. Abubuwa na farko, ni ina da ɗabi'a bana ƙyashin biyan ƙwararre ya zo yi min aiki. Suna da tsauraran matakai da suke gindayawa kafin mutum ya samu aiki. To, tunda na fahimci in ba ka nemi ƙwararre ba, ba za a iya cika sharaɗin da suka saba, to sai na daure nake biyan ƙwararru.
Domin a samu biyan buƙata.
Yawwa. Sanda duk tallan aiki ya fita, ina da ɓangare guda a kamfaninmu wanda aikinsa ya je ya nazari wani sharaɗi, ya nazarin wani sharaɗi aka sa kafin a samu aiki. Tunda kuma muna da ƙwarewa ta shekaru da yawa, sai mu je mu shiga yadda kowane kamfani na ɗan ƙasa zai shiga. A mafiya yawan lokuta sai Allah ya ba mu nasara. Har sai muka kai matakin da da yawa daga cikin cibiyoyin ilimin nan sai su sa sharaɗi in za su ba da aiki sai wanda yake da ƙwarewa ta shekaru kaza, kuma yake da sahalewa ta consultant.
Wato ƙwararre shi ma mai ba da shawara.
Ƙwararren mai ba da shawara. To sai wanda yake ɗauke da irin wannan shaida ta shekaru kaza, ya kuma yi aiki da guri kaza da guri kaza, sannan za su ba da aiki. Domin kuma Allah ya ƙaddara muna da wannan kafaffen tarihin, sai ka ga wani lokacin gogayyar da za mu yi da kamfanonin da suke nema ma kamfanonin 'yan ƙalilan ne. To wannan ce ta ba mu dama ta farko.
Na'am.
Dama ta biyu, a sai wanda yake da cikakken jari da zai iya yin hidimar, domin ita kuma hukumar da take ba da kuɗin ba ta yadda ta ba da kuɗin sai ka yi aikin, an zo an tabbatar da aikin an yi kuma ya kai mizanin da ake so na nagarta. To kuma kaga da yawa cibiyoyinmu na ba da lamunin kuɗi da makamantansu yanzu ba a samun irin wannan kuɗaɗe na rance. To sai ya zama mu tunda muna da imani na hidimar da muke, so ba ma ƙyashin mu ɗebi kuɗinmu mu zuba mu yi sauraro lokacin da aka tantance sannan mu samu kuɗinmu. Sai abu na uku na ƙarshe, yin aikin a kan lokaci. Muna yin iya bakin ƙoƙarinmu na in mun karɓi ayyukan yarjejeniyar da aka yi ta lokaci, mu ga mun cika sharaɗi. To wayannan turaku guda uku ina ganin suna da alaƙa da ta sa jami'o'in ko kuma su cibiyoyin ilimin da yake suna da ƙungiya a tsakankaninsu. Shugaban jami'ar da take Kaduna yana da alaƙa da shugaban jami'ar da take Lagos. Wanda yake Lagos yana da alaƙa da wanda yake Port Harcourt. In sun zo sun ga kan waye muku wannan aikin, sai a ce kamfani kaza. A nawa yi muku akan kuɗi kaza. Sai su duba nasu, watakila wanda suka ba su kiyasin aikin ya zarta wannan nesa ba kusa ba. To da haka sai kamfanin, sai shugaban jami'ar da take Lagos sai ya ce wa na Port Harcourt ga kamfani kaza. To gaskiya wannan ma yana taimaka mana wajen yadda muke samun a patronage, menene
Wato abin nan dai da Bahaushe yake cewa kwayi da kyau zai ga da kyau.
Haka.
Masu kallo da sauraronmu, muna tattaunawa ne a cikin shirin Ina Muka Dosa da Alhaji Usman Yahaya Kansila, wanda shine shugaban kamfanin nan da ya shahara wajen gine-gine da kuma samar da kayayyaki na ayyuka, wato wanda ake kira UYK Nigeria Limited. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, shugaba Buhari ya sama wani ƙuduri, wato wanda ake ce ma executive order, doka ta 5 hannu. Wannan ƙuduri yana ƙunshe da wato 'yan ƙasa su tabbatar da cewa duk abin da za a yi a samar da shi a cikin ƙasar nan Najeriya. Za mu ji ya wannan kamfani na UYK ya shirya domin cin gajiya ko kuma rungumar duk ƙalubale na shi wannan ƙudurin. Sai ku dakance mu.
Ƙwarai Ba shakka mu ne abun kallo, a gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo, masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV don iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo, kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin idan mekiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV dan iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
To madalla, shirin Ina Muka Dosa ne muke tattaunawa da Alhaji Usman Yahaya Kansila, a shugaban kamfanin UYK Nigeria Limited. Muna gabatar da wannan shiri ne a cikin gidan talabijin na Farin Wata, wanda yake yada shirye-shiryensa a wato manhajar Star Times da kuma gidajen rediyo na Vision FM da ke wato jihohin Kebbi, Sokoto, Katsina, Kano, Kaduna da Gombe da kuma babban birnin tarayya Abuja. Alhaji Usman, a cikin matashi wannan shiri mu yi magana akan ita wannan doka ta shugaba Buhari, wato ƙuduri na 5 da ya samu hannu, inda yake cewa wato kowane kamfani a Najeriya ya ƙoƙarin wato samar da ayyukansa da wato da za a iya amfani da su a Najeriya, kuma da amfani da su kansu 'yan Najeriya wajen gudanar da aiki. To mun ji dai a wannan fanni na gine-gine kamar kun riga kun cinye wannan jarabawa, amma inda ba mu sani ba shine ka ce kamfanin ku sukan fitar da wato wasu kayayyaki daga Najeriya kuma suke shigowa da waɗansu. Ko akwai wani shiri da kuke da shi a nan gaba wanda madadin shigowa da waɗannan na'urorin za ku yi ƙoƙarin samar da su a Najeriya a nan gaba?
To, wannan doka da mai girma shugaban ƙasa ya sa mata hannu, wato Executive Order number 5, ni na ganin yana ɗaya daga cikin nasarorin da dole tarihi ba zai mance da shi mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammad Buhari ba, saboda ɗimbin amfanin da yake ɗauke da wannan doka da aka sa hannu. A wajenmu mu ma iya cewa a faɗuwa ce
ta zo daidai da zama.
Ta zo daidai da zama.
Na'am.
Ka san ɗazu nake faɗa maka cewa muna shigo da kayayyaki na na'urori da kuma kayan alatu na kujeru daga ƙasashen waje don ya zama aikace-aikacen da aka bamu sun kammala.
Wato wajen mafi yawa idan aka ba da gine-gine na irin katafaren wuraren ayyuka kamar yawa Cibiyoyi da tsangayoyi, za a nemi kayayyakin da za a sanya na aiki a ciki.
ofisoshi, wuraren kwanan ɗalibai. Haka.
To shine muke tunanin meye shirin ku na cin gajiyar wannan executive order din, wato doka kudurin da shi shugaban ƙasa ya samu hannu.
To gaskiya duk lokacin da na tafi ƙasar waje da niyyar siyo waɗannan kaya, ko China ko Taki ko wata ƙasa ta daban, ba a cikin farin ciki nake yin irin wannan siyayyar ba. Domin na kula guraren da nake zuwa nake siyo kayan nan, 'yan matsakaiciyar fasaha ce ake amfani da ita, amma suka ba wa 'yan ƙasar su dama ta ayyukan yi mai yawan gaske. To a hankali sai na fara tunanin ya zan yi nima irin wannan damar na ɗauko ta daga wayannan ƙasashe da muke zuwa mu kawo ta gida. To alhamdulillah, a yanzu haka mun kafa kamfani da yake yin irin wayannan kujeru na zaman ɗalibai Na ɗakunan da cibiyoyin nazari na kimiyya da kuma irin waɗannan gadaje da ɗalibai suke kwana, sai ake amfani da su a ɗakunan kwana da makamantan irin waɗannan kayayyaki da ake sa su a
ɗakunan taro da kuma ofisoshi
ɗakunan taro da makamantansu. To yanzu zancen da nake yi maka, a abin da muke shigo da shi kaso 100, yanzu bai wuce kaso 30 zuwa 40 muke shigo da shi ba. Mafiya yawan wayannan kaya a wannan masana'anta da muka kafa muke samar da su.
Wato kun kusan kai dai matakin nan da Bahaushe ke cewa su suka ɗaka shi ka ɗaka.
Haka. Haka.
To bari mu je, da yake dai lokaci ba zai bar mu mai ta tiryan tiryan sai mun kai ƙarshen wannan ayyukan wannan kamfani naka ba. Amma dai abin da kowa ya sani shine mafi yawa idan aka sami irin waɗannan kamfanoni da suka samu nasara, wato suna gudanar da ayyuka kuma suna haɓaka, to za ka samu kuma ko dai masu su ko kuma su kamfanonin, wato suna ɗan ware lokaci da ɗan kaso domin tallafawa al'umma.
Haka.
Mun ji labarin kamfaninka yakan tallafawa musamman masu ƙoƙarin ƙaro ilimi a waɗansu wurare. Bari dai amma mu ji da me da menene na kyautata ma al'umma, na samar da tallafi ga al'umma wannan kamfani naka yakan yi. Baya ga kasuwancin ku, akwai wani abu da kuke yi na ganin ci gaban al'umma da tallafa musu?
To kafin mu yi magana akan irin wayannan abubuwa na tallafawa al'umma, akwai wata gaba muhimmiya da na so in ƙara bayani akan ta, ita ce.
Na'am.
Na faɗa yanzu mun kai wani mataki da muke gogayya da kowane kamfani da yake kawo injina da motocin kashe gobara.
Na'am.
Da muka fahimci wannan gwamnatin tana da sha'awa akan ta kyautata wannan ɓangare don ceton rayuwar al'umma. Kuma muka ga yawan irin abin da muke kawowa, sai muka ga akwai abin da za mu iya yi mu ma mu tallafi hanyoyin samar da ayyukan yi. Yanzu mun shiga yarjejeniya ta musamman da wani babban kamfani a Taki, yanda wasu ɓangarori na irin waɗannan motocin za mu daina siyan su daga can, za su zo nan mu haɗa gwiwa da su.
Na'am.
Su zama kamar gurin haɗawa, assembly plant, wanda zai zama a nan za a ringa haɗa kayan da Najeriya take buƙata da kuma ƙasashen Afirka ta Yamma.
Wato motoci da injina.
Yawwa.
Na'am.
To mun yi nisa yanzu da wannan kamfani, kuma in Allah ya tabbatar da wannan abu, abu ne da zai kawo ɗumbin arziki da ci gaba da ƙasarmu.
Kuma da fatar ba mamaki kila a nan arewa za ku kafa wannan kamfanin.
Kwarai kuwa.
A ina kuke tunani?
Ni an ce in so so ne, amma son kai yafi. A Kano ni nake da sha'awa.
Na'am.
Amma su kuma ƙwararru sun ba mu shawarar mu yi a Abuja.
Me yasa ba za ku kai Kebbi ba?
To ai kaga magana ta fito dai ta so so ne, amma son kan yafi.
Ta masha Allah. To bari mu je wajen shi wannan magana na tallafawa al'umma, domin magana ce mai muhimmanci, saboda al'umma suna ganin masu hannu da shuni suna wato yin ayyuka na ci gaba, suna samun riba, suna haɓaka, amma ba a kulawa da talakawa. Domin da a ce masu hannu da shuni suna kulawa da talakawa, to wato da yanzu a ayyukan ta'addanci da barace-barace sun rage a arewa. Me kuke yi wajen tallafa ma al'umma?
To ga mutumin da yake da hankali da zuzzurfan tunani, ya kamata ya gaya wa kansa bayan wannan rayuwar to akwai wata rayuwar. To kuma ribar da zaka samu ita ce kai amfani da yanzu da lafiya da Allah ya baka, da arziki da Allah ya baka, ka yi ajiya a lokacin da zaka je waccan rayuwar da baka da wani gata sai abin da kai. To shi yasa muka ga cewar mu muka mai da shi wajibi a kanmu duk lokacin da muka yi hidima ta harkar arziki a matsayinmu na kamfani, Ya wajaba sai mun ware wani kaso na riba mun aiwatar da shi don taimakawa al'ummar da suke wannan gurin. In kuma hali ya yi, mu fantsama mu tafi wasu guraren ma da ba a nan muka yi ba. Misali, ya zama policy ko kuma ƙudiri na kamfaninmu, duk inda muka yi aikin da ya kai mizanin wani kuɗi kaza, to sai mun tambayi gurin su gaya mana wani aiki suke son mu yi musu a gurin don tallafawa al'umma. Shi ake kira corporate social
responsibility.
To amma abin da ya sa muka fi ƙarfafar kanmu a wajen tallafawa ilimi, ka san an ce kowane zakara yana cara ne irin ta gidansu. To Allah ya ƙaddara mahaifina ba abin da yake da sha'awa da ita irin tallafawa ilimi. Duk wanda ya san shi ya san mafiya yawan rayuwarsa ya tafi da ita ne a wajen hidimtawa ilimi. To sai na taso tun ina da ƙananan shekaru ina ganin irin hidimar da yake yi ta wannan ɓangaren. Yanzu kuma da Allah ya kawo ƙarfi ya kuma bani dama fiye da tasa, to sai na ɗauki wannan a matsayin salo da zan ɗora wajen harkar hidiman ta tallafa al'umma.
To za mu ce zuwa yanzu za ka iya tuna irin mutanen da ka tallafa ma, musamman waɗanda suka yi fice, tallafin da ya fice kamar wajen ƙaro ilimi ko sauran gurabu da kake sha'awar yi?
To da shekaru da yawa abubuwan da muke yi muna yin sa ne ba tare da tsari na rubutu ko kuma na zamani ba. Amma kamar shekara 10 baya sai muka mai da abin tsari na foundation, wato ma'ana gidauniya.
Kai gidauniya.
Eh, sai muka sa gidauniyar suna Yahaya kan gidauniyar Yahaya Kansila. Sai muke ware kuɗi duk shekara mu ɗauki adadin mutane kaza bisa tsari, sai mu ce su muke son mu taɓa rayuwarsu. Sai mu ɗauki ɓangare na farko shine mata marayu marasa galihu, sai mu ringa biya musu kuɗin registration, wato kuɗin shiga Makaranta da yake shine yake da yawa, kuma da yawa daga cikin ɗalibai ba su da ikon da suke iya biya irin wannan.
shiga na makaranta.
To sai ya zama shine kaso na farko. Kaso na biyu sai kuma maza marayu. Kaso na uku sai kuma ya zama mai uwa da uba amma kuma marasa iko. Sannan hidima ta biyu sai muka ɗauki kuma marayu 'yan makarantun firamare, sai muka ɗauki adadin wani lissafi, su kuma hidimarsu gaba ɗaya ma muke ɗauka. Muna da buri wannan adadin mutanen da muke ɗauka daga mataki na aji na farko har zuwa aji na ƙarshe, za mu tafi da su daga mataki na farko a sakandare har zuwa aji na ƙarshe. Sannan kuma wanda suke da rabo na tafiya makarantun gaba da sakandare, su ma sai mu ɗauki irin wannan hidima tasu.
To bari mu ci gaba da yake lokaci dai har yanzu yana hararen mu. Wato idan aka ga mutum yana ƙoƙarin kyautata ma al'umma, so da yawa waɗansu mutane sukan masa gurguwar fahimta. Waɗansu za su ga cewa ai ƙila yana da wata buƙata ga al'ummar da yake taimakawa. Ba ka ganin kamar al'ummomin da kake taimaka ma ƙila za a ga kamar kana da wata buƙata ta siyasa can gaba, ƙila shi yasa kake irin waɗannan taimako? Me za ka ce, kana ganin kana da buƙatar siyasa a gaba shi yasa kake wannan ne, ko kuwa a'a saboda Allah ake?
Gaskiya ne, nema mutane da yawa su neman irin wannan zaton, har wasu ma sukan tako su zo gidana ko ofis ɗina su neme ni da irin wannan buƙatar. To amma Allah ya sani, a yanzu dai da nake magana da kai ba ni da kowace irin sha'awa
ta siyasa.
Shigo a ce an yi hidima da ni ta harkar siyasa. Amma dai yanayin sana'ata ya sa ina da alaƙa da 'yan siyasa kuma da suke daga ɓangarori daban-daban. To siyasa Ta irin wannan in tsaya in takara a zaɓe ni ko wani abu mai kama da wannan. A yanzu dai da nake magana da kai, ba ni da kowace irin sha'awa ta wannan, amma gobe da jibi Allah ne ya santa.
To Alhaji Usman, irin waɗannan nasarori da ka samu ta aiwatar da ingantattun ayyuka waɗanda da dama ana ganin su kamar in ba ƙwararru na ƙasashen waje ba za su iya gudanar da su ba, da kuma irin taimako da ka yi ƙaurin suna wajen tallafa ma al'umma, ire-iren waɗannan abubuwan sukan janyo yabo. Ko kana samun wani yabo daga waɗansu wurare waɗanda suka aka hankalta aka ce kai, wannan kamfanin ya taka rawar gani, ya kamata a karrama shi ko a bashi wata lamba ko a yi masa wani abu?
To, mun samu da yawa. Wasu mun amince mun karɓa, wasu kuma gaskiya saboda wasu dalilai ma ba mu yadda mun karɓa ba. A da yake hidimar da muke yi, kamar yadda na gaya maka, mun fi mu'amala da ƙwararru. Misali, Society of Engineers sun ba mu shaidar yabo da girmamawa na irin gudunmawar da muke bayarwa a wannan ɓangaren.
Ɓangare na harkokin injiniyanci.
Yau na harkar injiniyoyi. Quantity Surveyors ma sun ba mu. Nigerian Society of Quantity Surveyors.
Ƙungiyar masu ƙididdigar wato farashin ayyuka gine-gine.
Haka. Eh. Sannan kuma wanda ya zo na baya-bayan nan, wanda ya fi kowanne ɗaukaka ma, shine Institute of Chartered Accountants. Wato cibiyar
ƙwararrun masana harkokin kuɗi.
Lissafi na masana harkokin kuɗi ta Najeriya. Shugabansu ma baro Lagos ta yi, da sun ce in je Lagos, amma sai suka ga irin abubuwan da muke yi musu, su ya fi cancanta da ita da duk masu faɗa aji. Suka taso suka zo Kano musamman, suka girmama ni, suka bani shaida ta cikakken mai taimakawa ita wannan cibiya tasu. Suka kira ni Friend of Institute of Chartered Accountant, wanda a Najeriya gaba ɗaya sun ce mutum biyu suka taɓa ba irin wannan shaida. Sai kuma a baya-bayan nan akwai jami'ar gwamnatin tarayya da take Umudike.
Wace jiha kenan?
A Abia State. Jami'a ce da take harkar ta aikin gona da take Umudike. Sun zaɓe ni a cikin mutanen da za su ba wa shaidar digirin digirgir.
Digirin girmamawa ɗin.
Na girmamawa. Na a ɓangaren dai harkar accountant.
Wato doctorate kenan, honorary doctorate in ji Turawa.
Doctorate degree in accounting. Ina 27 ga wannan watan za a yi bikin tabbatar da mu, da ni da wani Chief Maduka wanda yake da kamfanin Coscharis da kuma wani basarake na gargajiya da yake daga Ocean. Amma gaskiya kafin wannan ɗin, cibiyoyi da yawa sun nemi su zo in zo su bani irin wannan lambobin yabo, bana ban karɓa ba. Saboda wasu dalilai da suke nawa ne na ƙashin kaina.
Na'am. To tunda na ƙashin ka ne, ba za mu so dole sai ka faɗa ma al'umma ba. Amma da waɗannan nasarori da ka samu, wuraren da kake mu'amala da su suna yabawa. Al'ummomin da kake mu'amala tare da su a wurarensu suna yabawa. Kuma har ga yabo yana fitowa daga ɓangarori daban-daban. Ba za a rasa ƙalubale ba. Yana da wahala a ce mutum yana wato gudanar da ayyuka irin waɗannan bai samu ƙalubale ba. Menene takamaiman ƙalubalen da za a iya cewa kamfanin ka yana samu ko kuma kai kanka?
Ƙalubalen yana da alaƙa da halin da muka samu kanmu a ƙasar nan na mafiya yawan al'amura an fi alaƙanta shi da ni a kankin kaina me zan samu, ba al'umma ba. Ma'ana wannan matsala da ta yi katutu Son kai da kuma cin hanci da rashawa.
matsalar son kai.
Mu Mun ɗauka wa kanmu matafiya cewar mafiya yawan abin da za mu yi, muna iyakacin bakin ƙoƙarinmu wajen kaucewa na goro. To wannan kuma tana haifar mana da damuwa a mafiya yawan lokuta da wasu waɗanda ba su fahimci mu ko kuma ba su fahimci.
Za ku samu Kila idan ba ku ba da haɗin kai ba, za ku samu barazanar kafa angulu ko zagon ƙasa.
Haka. Sai kuma tunani na mafiya yawan 'yan Najeriya na cewar wanda duk ba ɗan ƙasar waje ba bai cancanta da a ɗauki katafaren aiki a bashi ba. Da yawa muka je muka samu labarin aiki, muka shiga a matsayinmu na kamfani na gida, sai ka ga wanda ba su kai ƙwarewarmu ba, in suna da farar fata ko Indiya ko farar fata ne, sai ka ga an fi bashi dama fiye da mu. Sai in Allah ya ƙaddara rabonmu ne, tunda daidai gwargwado na gaya maka ni na yadda da biyan ƙwararru. Wasu lokutan ma wasu ayyukan aka yi muka ga an mana zalunci, sai mu rubuta ƙorafi. Akwai wata hukuma da ake kiranta BPP. Hukuma ce da take tafi da ayyukanta, wallahi tallahi babu san kai kuma babu fifita wanda bai cancanta ba. Wallahi sau da yawa an samu lokuta da aka zalunce mu a maganar neman aiki. Idan muka rubuta musu ƙorafi, sai a bi diddigi, sai a dawo mana da aiki.
Ai gyara.
Kuma wallahi wanda duk yake hidima irin wannan, idan ya ji an ce ƙorafi zai je wajen wannan hukumar, hankalinsa yana tashi matuƙar bai da gaskiya. To gaskiya waɗannan ƙalubale ɗin suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya. Sai kuma maganar samun kuɗi na musaya na ƙasar waje wajen siyo kayan aiki na gudanar da ayyuka.
Matsalar canji kenan.
Kwarai ƙwarai kuwa. To wannan tana taɓa mu sosai a matsayinmu na kamfani.
To da na so in tambayi yadda faɗuwar darajar naira take wato shafuwar gudanar da ayyukanku, amma kuma Bahaushe ce ga kanya ta nuna, ga biri ya makance. Wato babu isasshen lokacin da za mu shiga cikin kutsa kai cikin waɗannan abubuwa. Ba mamaki bayan an baka na digirinka na yabo, kila mu dawo kuma mu koma tattauna waɗannan al'amura. Amma dai na tabbata masu kallo da sauraron mu za su so su ji menene burin wato Alhaji Usman Yahaya Kansila da kamfaninsa, wace wato gaba kuke so ku cimma a Najeriya, dawa dawa kuke so ku yi gogayya da su wajen wato al'amuran kasuwanci da gine-gine a Najeriya.
To burin na guda biyu ne. Akwai buri a matsayi na shugaban kamfani, akwai kuma buri da yake nawa ne na ƙashin kaina daga zuciyata. A matsayinmu na kamfani, ya zama mun isar da saƙo ga hukuma cewar damar duk da ake gani sai kamfani na ƙasar waje shi zai iya yin ta, to kamfanoni na cikin gida a kwatance irin abin da muke yi ga su suna iya yi. Wannan za ta haifar da damar ta samu gani kaina da raguwar kamfanoni na cikin gida abokanan gogayyata. Domin in hakan ta samu, to za a sami fita daga mafiya yawan matsalolin da mu muke ciki a matsayinmu na ƙasa, hanyar abubuwan ta hanyar rashin tsaro, ta hanyar shaye-shaye, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza.
samar da aiki,
Mutuƙar gwamnati ta fahimci wannan saƙon ta karɓe shi, to zai zama mana alheri gaba ɗaya. To shine burina a matsayi na kamfani. Burina kuma a matsayi na mutum da mutum shine in haɗu da mutumin da yake ƙasa, in kama hannunsa tiriyan tiriyan, ne masa jagora har ya zama cikakken mutum da zai amfanar da kansa kuma ya amfanar da al'umma. Alhamdulillah, kuma daidai gwargwado na gani da idona wannan burin yana cika, kuma ina daɗa ƙara azama wajen aiwatar da wannan.
To da ƙarshe, akwai kansila a cikin sunan Alhaji Usman. Ina wannan kansilan ya fito? Ka taɓa zama kansila ne?
A'a. Mahaifina. Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Ya yi kansila 1958.
To makarantar firamaren da muka yi shi ne ya kafa ta da shi da wasu aminansa.
Na'am.
To lokacin da aka zo masu suna Usman Yahaya a ajin da aka kai mu mu uku ne.
Na'am.
To headmaster na wannan makaranta, dan a bambanta, sai ya ce ina ɗan gidan Yahaya kansila.
Na'am.
Shine ya ƙara kansila a gaban sunana.
Kai kuma sai ka riƙe sunan.
Kasancewar ni ne babba.
Saboda muhimmancin sunan sai ka riƙe shi.
Eh, sai ya zama kuma duk Ƙannena da 'yan uwana wayanda suke ma ba mahaifina ne ya haife su ba, da yawa sun ɗauki sunan suna amfani da shi, sai ya zama mana kamar suna na dangi.
kuma har ya shiga cikin kamfanin. Na Wanda suka ce ma family house, family name.
Eh.
Na'am, da turanci.
Haka.
To madalla, shirin Ina Muka Dosa ne kuke jin mu da Alhaji Usman Yahaya Kansila, shugaban kamfanin UYK Nigeria Limited. Kuma kun ji yadda tattaunawa mu ta kasance, da fatar wato wannan tattaunawar wato ta ilmantar, ta faɗakar. Da wannan muke cewa a madadin shi baƙonmu wato Alhaji Usman Yahaya Kansila da ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai, ni Shu'aibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko, sai an ku.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa.